Wa shifa'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق وانجلى عن قلوبهم كل غيم من ضلال وزالت الغماء.
Ja ta ba. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ثم ساروا له وللدين من بعدهم الناصرون والنصراء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وسل القرب والأعاجم والناس جميعا فهم بهم علماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
أي نار للأرض شبت وما كان لهم في الجهاد فيها صلاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
أي بدء قد كان في الشرق والغرب وما فيه من
قريش اللواء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وغوى أن الإله اصطفاها والخير الأنام منها اصطفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
هي أم القرى فقد قابلته بقراها وجل منها القراء.
صل يا ربنا وسلم على من
هو للخلق رحمة وشفاء.
أكرمته بذبي بعد بنيها ومقام الترهيب قام القاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
فلك من النديم قدم قوم ندهم من الجلساء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
هل بالمسجد الحرام وجوبا كل ندب مكروه سراء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
قد علا كعب كعبة الله والمروة مثل الصفا أتاها الصفاء.
صل يا ربنا
وسلم على من
هو للخلق رحمة وشفاء.
أجلسته في هجرها ولقد كان له فيه قبل نعم الرباء. يا ربنا وسلم على من
هو للخلق رحمة وشفاء.
ما اكتفت بالجلوس في الهجر حتى هو من قلوبها الآشاء.
لما صل يا ربنا
وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
أربعته لبان زمزم دبلا.
باي منها اللبان والإلباء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وغزتوا بدرها اليوم حتى قال هذا الدام هذا الشفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
الحمد لله.
ومقام الخليل كان مقاما للأهالي فزال عنه الأداء.
Yau Salli ya rabbana mai bashi haka sai mu karasa daga baya.
وللخلق رحمة وشفاء.
Yake cewa wato shi Usman Nabahani ya ci gaba da labari, ko kuma a ce ya ci gaba da murna, nuna murna da farin ciki saboda zuwan wato abin da ake kira a fatuhu Makkata, alfatuhu azam. Yana cewa bayan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya sallami ainihin Qurayshawa gaba ɗaya, ya ce iza bu fa antum dalaqa ko, sai ya ci gaba da bada labarin cewa fastaharat mahasinan sayyi'atul qaumi, wato sayyi'atul qaumi, munanan ayyukan da wayannan mutane suka aikata manzon Allah, sai suka koma mahasinan kyawawan ayyuka. Ma'ana aka juya, dama ulaiikal ladina yubaddilu lahu sayyi'ati masana, sai suka samu wannan rabon. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. To shine sai Allah ya juya musu mahasinan sayyi'atul qaumi hatta ka annahum ma asawa, suka zama ma tamkar ba su taba yi wa manzon Allah isa'a da munanawa ba. An gane? To shine sai ya ci gaba da cewa wanjala an qulubihim kulla gaimin, dukkan wani wato kullu gaimin, dukkan wato me za a ce a wato lullumi ko hadari ko girgije da ya zo ya lulluɓe, ko wani abin da ya lulluɓe zuciyoyinsu, sai ya yayi wanjala, sai ya yayi min dalalin wanda yake ya zo musu na bata, wasalatil gamma'u, bakin ciki kuma ya gushe daga gare su. Sun masaru lahu walidini min ba'd, Bayan wannan abun kuma immediately sai suka kasance tare ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama walidini ga addinin Allah subhanahu wataala, humun nasiruna, su ne masu taimako, wan nusaha'u, su ne masu yin nasiha, su ne masu yin nasiha. Yana daga cikin mu'ujiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutum zai ji a take yana ƙin addinin musulunci ko ya shekaru yana ƙin musulunci ko, amma a take idan annabi ya ɗauke masa wannan, Allah ya ka shirya, annabi ya ɗauke masa wannan batan da yake zuciyar shi ko, to sai ya ji shi kuma tamkar ai bai ma taɓa yin kafirci ba, zai ji tamkar bai taɓa yin wani abu na saɓawa annabi ba. Don haka a take in annabi ya bada umarni, duk abin da ya ce shi za a yi. Shi yasa za mu gani immediately bayan an gama wannan yaƙin, an gama Maka ta kwanta, annabi na ya tafi Da'ifa, ya tafi a Hunain kai, da kuma su mutum kusan 3,000 na waɗanda suka halarci yaƙin, wanda suka musulunta ranar yaƙin fatawa Makata ɗin. To in ba shugaba sallallahu alaihi wasallama ba, ba wanda yake da wannan abin. Shi yasa yake cewa sun masaru suka so su ne humun nasu huna wan nusara'u, su ne masu taimako, su ne kuma masu yin nasiha. Dake qabla fasalil urba, Shehu Yusuf Nabhani ya ce ka tambayi Larabawa wala ajima da baibayi wannan sama da mutane jami'an baki ɗaya, fahum bihim ulama wa ai sun san sahabban manzan Allah su waye su. Ka tambayi kowa akan sahabban manzan Allah zai baka amsa. An gane? To shine ya ci gaba da cewa ayyu narin lil harbi shabbat, kowace irin wuta da ta taso ta yaƙi, wa ma kana lahum bil jihadi fiha sala'u, wato da abin da ya kasance na daga gare su bil jihadi da jihadi fiha sala'u, akwai ƙonewa a cikinta. Wato duk yaƙin da aka ce sabon manzan Allah sun shiga, to wannan yaƙin yakan kasance, ma'ana duk wanda ya musharaka da su zai baka labarin su. Shine ce akwai sala'u, wato ƙonuwa a cikin wannan yaƙin da jihadin duk da suka shiga. Ayyu fatihin wakafa haka ko ayyu fatihin din ne, ayyu fatihin karkana fi sharqi wal garbi, ice babu wani dukkanin wani buɗi da aka samu da ya kasance bayan wannan fi sharqi a gabashin duniya wal garbi da ko ka ce a sharqi mahudar rana wal garbi da mafaɗarta, wa ma fihi min quraishin, kowanne bai kasance ba sai ya zamo liwa'un, akwai tuta ta Qurayshawa fihi a cikin wannan yaƙin. Tun daga lokacin kuma duk wani yaƙi da za a je su ne kan gaba, sai sun zamo suna da tuta. Wakafaha ya ishi ishara, ya ishi Qurayshawa alfahari, annal ilaha astafa, ubangiji ya zaɓe ta, wal khairul anami min hasdifa'u, kuma shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓe su, ya zama istifa'u. An gane? Akramatu bi zabi hayya ummul qura, ka gaishe min da ummul qura, ji shi Yusuf da bani, ka gaishe min da wannan gari na ummul qura shine Makka. Faqar qabalatu, haƙiƙa Makka ta fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bi qiraha da garan bakinta, wajalla min halqara'u, garan baki ta girmama daga wajen Qurayshawa ko daga Makka. Ana cewa ƙira, ana cewa ƙara'u, duk ma'anarsu ɗaya. Ana cewa, ina ga kamar yadda malamai suke faɗa, yana cikin musallasi, abin da ake kira musallas. Akwai kalmomi wanda suke da wasu harufa a ciki, ko za ka ga ana canja harufansu su canja daga fataha zuwa rufa ko kisra. An gane? To ƙira ana ce mai ƙira, ana ce mai ƙara, amma in aka ce ƙira to ana barinsa da alif ne, ƙira.
In kuma aka yi masa fataha ƙara, to sai a yi masa madda a ce ƙara'u. Duk ma'anarsu ɗaya, duk ma'anar sunansu garan baki. Yawwa, to shine ana yake cewa biƙiraha, da garan bakinta. Kaga ai manzo Allah ya shiga Makka ne ko da a iya cewa da yaƙi, duk da ba a kashe kowa ba, duk da ba a kashe kowa ba, a iya cewa ya shiga ta da yaƙi. To kuma a ce ta tarye shi da garan baƙi, wa jalla min har ƙara'u, wannan garan baƙin ta girmama. To sai yake so ya baka bayani a gaba, sai ya ce mi akramatu, ita Ummul Qura ta girmama manzon Allah bi dhabihi, da yanka ba'adi baniha, sashin ‘ya'yanta, sai da ta yanka manzan Allah su a matsayin garan baki. Domin kamar yadda muka faɗa a farkon wancan satin da sati da ya gabata mako, cewa lokacin da shi Khalid dan Walid ya zo, ai sai da ya kashe wajen mutum 20 da wani abu ta ƙasan Maka da ya shigo kada. To sai Shehu Yusuf na bayani a irin khayal na mawaka, sai ke cewa kamar wannan kashe mutanen da aka yi shine sun ga manzon Allah garan baki da wannan. Wato shi ake kira tajmilu shay a ilmin balaga, tajmil ne ko tahsin, ko abu ne mummuna. To amma mawaki yana da wata makhyala, wani wajen tunani da yake ƙoƙari, idan ya kalli abu mummuna ne sai ya yabe shi, ya yabe shi, sai ya mai da shi tas kyakkyawa a idan kuma kowa ya zama kyakkyawa. Haka mawaka suke. To ka'ida kenan. To shi ne sai yake cewa wa maqamut tarhibi, lokacin da za a yi mace maraba da zuwa, sannu da zuwa ɗin nan, maqamut tarbihi, shi kuma sai aka kawo anna'u, kukan mutuwa, shine kamar maraba da aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'a labarin mutuwa, na'ayu labarin mutuwa. In aka ce wane ya zo masa da labarin mutuwa, a Larabci ana cewa da shi na'a ilaihi fulana, ya kai masa labarin mutuwa. To na'ayu yana zuwa da ma'anar kukan kuma again. To kukan mutuwan nan to shi ake kira kamar yi wa manzo Allah sallama maraba, shine wa maqamut tarhibi fihi qaman na'a'u, sai na'ayi ya tashi tsaye. Falakan bil hadimi ko hudima qaumin, da yawa a nan kwarin gefen hadimin aka ragargaza wasu mutane. An ce hadim wuri ne, an ce tsakanin gefen Ka'aba ne da abin da yake rukuni da Zamzam. Shi sai kira a da ana cewa waje ne a nan manzo Allah ma yake kwance ko bai na ma'ana fil hadim muddaji a lokacin Isra'i. Ulsa ce take damuna ne, zafi ƙirji na. Nan da anhum, wato wannan wajen kuma ka san ai yana kusa da kwarin Darin Naduwa, ana hango Darin Naduwa. Sai ce da yawa a wannan wajen huɗɗima ƙaumin, an ragargaza wasu mutane. Nadda anhum fin nadwatil julasa'u, mutane da suke zaune a wajen gidan shawaran nan, nadda anhum sun yi watsi da su, ba ruwansu da su. Da gidan shawarar kamar gidan shawara su manya-manya in suka zauna to su ne abin kallo. To sai zama na yanzu kamar ba kowa ba ne ku nadda anhum, jama'a wanda suke zama ba ruwansu da su. Kuma an zo gefen Maka an kamo wasu mutane waɗanda suke gaba ɗaya an tattara su, waɗanda suke yi wa manzon Allah izgidi, wasu an kamo su, wasu kuma sun gudu. To shine ishara dai zuwa wannan. Duk mawaƙi yana yin wannan yana ta kawo abubuwa ne wanda za su ƙawata shi fatahu Makkata, ya nuna shi akan wata babban nasara ce. Halla fil masjidil harami wujuban. Halla wannan akwai tauriya a cikinsa. Halla fil masjidil harami wujuban, in an ce halla ya sauka, ya sauka. To manzo Allah ko kuma sabon manzon Allah ko rundunar manzon Allah sun sauka a cikin haramin Makka wujuban ta wajabci, dole, tilas ala tilas. Halla ya halatta, Allah ya halatta a cikin masallacin harami, Allah ya halatta wa manzon Allah Makka wujuban ta zamo an kwantar da ita, ta zama wajibi, ma'ana ga baki ɗaya. Kullu nadbin, wato ko kuma a ce kullu nadbin, dukkan wani abu wanda yake sassauƙa, Halla fil masjidil harami, ya halatta a cikin haramin Makka, ya zamo wujuban, ya zamo wajibi. Makruhuhu, abinda yake mummuna, abinda ba a so, ya koma sarra'u, ya zamo abun farin ciki. Wannan kalmomin kusan gaba ɗaya suna ɗauke da tauriya. Halla ya halatta, halla ya sauka. Me yasa aka ce halla ya halatta? Saboda ya kawo kalmar wujuban. Da kalmar halla da wujubu da nadabu da makaruhu dukkansu ana kiran wannan taujihi a ilimin balaga ko a waƙa. Idan mutum ya ɗauko kalmomin ilimi, kamar yadda Shehu yake ɗauko a cikin diwani, ko aka je yana kawo kalmomi irin na ilimin nahawu, wani lokacin na ilimin arudi, wani sa'in, to shi ake kira taujihi. To shi ma'anan sai kawo kalmomi da ake amfani da su a ilimin fiqihu da kuma ilimin usulul fiqi. Halla abu ya halatta, mandub abu nan dubi ne, ana son a zo da shi, amma kaga nadibin abin da yake sassauka anan kuma again. Sannan ya ce makruh, al makruh shi ma ilimin bala a ilimin usulu yana nufin abin da ba, kamar da kowa ya sani, an ce abu kaza makaruhi ne, abin da yake kamar ya halatta, me ake cewa, barinsa shi aka fi so, amma aka aikata babu zunubi, ne makaruhi ko. Kada ala ka'abu ka'abatan lahi, ɗaukaka shine ka'abu anan, ta hau ka'abatul lahi, ka'abar Ubangiji subhanahu wata'ala. Ma'ana ɗaukaka ta zo ka'aba tunda an zo an rushe, yake da suna gumaka, to sai ya zamana ba za ta tashi ba. Da Allah ka ƙyale ta walidi, yawwa, ƙyale ta haka. Ɗaukaka ta zo wa Ka'aba. Wal marwata, ita kuma marwa, wal marwata, ita ma marwa ɗaukaka ta zo mata. Misulus safa, kamar safa ce, dutsen safa a ta safa tsarkaka ta zo mata saboda zuwan manzon Allah. Duk ya tsarkake su daga gumaka, ya tsarkake su daga ƙazantar jahiliya. Ajalasatu fi hijriha, Ka'aba ta zaunar da manzon Allah shugaba sallallahu ta'ala alaihi wasallama fi hijriha, akan cinyarta. Wala qad kana lahu fihi qabla ni'mar raba'u, dama can tun kafin ainihin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Ka'aba ta kasance wato madalla da wadda take mai yin tarbiyya, ma'ana mai yin raino. Kamar manzo Allah sallama ana siffanta shi da jariri, ta kuma Ka'aba ita uwa ce wadda ta ɗauki manzo Allah ta ɗora shi a cinyarsa, a cinyarta ko shi ki ci dama can, wato da manzo Allah ya je ƙasanta ɗin nan yana tura gumaka, yana tura gumaka, yana ja al haqq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Sai yake kwatanta manzon Allah, kai ka ce Ka'aba ce ta ɗauke shi yana jariri. Sai ce dama can a baya ai Ka'aba ta kasance mai raino ne ga manzo, kamar mai raino ce ga manzo Allah. Ya mani ita shi kuma shi ake kira tajsimi ko tashkhisi. Tashkhisi kenan a ilimin balaga ta zamani, shine ka ɗau abu wanda ba mutum ba ka ba shi sifa ta mutum. Kaga ya ɗauka Ka'aba ya bata hannu da cinya har ta ɗauki shugaba sallama tana renansa, dama can ta rene shi tun yana lokacin yana hali na yarinta. Har sai yake cewa maktafal bil julus fil hijri, ai bata isa ba ma da cewa wai ta ɗau manzon Allah ta sashi a cinyarta fil Hijr, hatta dammahu, sai da me a hasha'u, wato cikin Ka'aba, a hasha'u 'ya'yan hanji ake nufi. Shi ma ilimin balaga min babi idlaqil kull, idlaqil juz'i wa iradatul kulli. A ilimin balaga zaka iya cewa hanji kana nufin cikin mutum gaba ɗaya, ko a hasha'u 'ya'yan ciki, 'ya'yan hanji. To sai yake cewa a hasha'u 'ya'yan hanji na Ka'aba, wato cikin Ka'aba, Ka'aba bata isu da cewa ta tattaro manzon Allah ba, tunda manzon Allah ya zo, yana zuwa manzon Allah abin da ya fara shine ya sumbace ta, ya sumbace rukunul yamani, ya sumbace Hajar al-Aswadi yayi dawafi. To wannan dawafin yake kwatanta maka cewa wai kamar ta rungu manzo Allah ta ɗauke shi ne ta dora shi yinsa Ka'aba. Sannan kuma bata isi da wannan rungumar da manzo ta masa ta dora shi a cinyarsa ba, sai da me damma hal ashu dammahu minhu nuya, saboda wato tausin zuciya ta Ka'aba da irin tausayawa irin ta uwa da take da shi, sai da ta shigar da manzon Allah cikinta. Shine manzon Allah ya shiga cikin Ka'aba din da ya tare da wannan zane-zanen a cikin Ka'aba, ya wanke su, ya goge su, ya ciccire wannan gumaka da suke ciki da aka ce an kakkafe su da darma, yana nuna su duk kamar yadda aka faɗa satin da ya wuce. Wagadatuhu bi darri hal yawma. Okay, arda'atuhu libana zamzama, ta shayar da shi nonon nan na zamzam. Shine abin da Bahaushe yake cewa wajen shan nono ko? Ai kamar ramzi ne na sufanci. Eh, ai ramzi ne na sufanci. Yawwa, da ake ci, shi Bahaushe yana ɗaukan wannan ne. Sai ka san rayuwar Bahaushe yana gaba ɗaya sufanci ce. Yau za ka yi cewa wajen shan nono, ai ba shan nono, duk muna yara ka da ta shan nono ake a wajen ko? A'a, irin wannan magana ce ta sufaye. Kamar Ka'aba ta sha yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nonanta shine na Zamzam da ake sha a wajen. Bayan ya je ya sumbaci rukunin yamani ya sha ruwa na Zamzam a gaban Ka'aba din, shine kamar ta shayar da shi. Hatta qala hadha da'amu hadha shifa'u, har sai da manzon Allah ya ce wannan abinci, wannan madalla da wannan abinci, madalla da wannan magani. Ishara izo abin da manzon Allah yake cewa ko ma'u zamzamin lima shuriba lahu, magani ne ga duk abin da aka sha. Kuma mutum yana yawan shansa zai ji kamar yana ƙoshi, kamar ya ci abinci. Sinadaran jikin da Allah ya halitta a jiki zai ji suna sa mutum yana jin ƙoshi a jikinsa, a cikinsa. Manzo Allah ya ce haza da'am haza shifa'u. Wa maqamul khalil kana muqaman, maqaman Ibrahim alayhi salam ya kasance abin tsayarwa ne. Duk da a can wato kalmar ina ke muje arda'atu wagazatu bi darri hal yawma wa maqamul khalil kana muqaman, abin tsayawa ne lil aadi ga abokan gaba, fazala anu ada'u, sai adawa ta gushe daga gare shi. Ma'ana shi maqam Ibrahim ai a nan suke tsayawa su yi manzon Allah rashin mutuncin da suka saba yi. Ko lokacin da ya sunkuya a bakin Ka'aba tsakanin maqam Ibrahim, ko a nan ne Uqbatu dan Abi Mu'aydin ya ɗauko rubbama, kamar yadda mun karanta baitin ko ashqal qaumi fi yadayhi salahu ɗin a nan ya dora manzon Allah kamar salaja zurin, wato mahaifar raƙumi ko wannan kenan. Sannan a lokacin da suke cewa a zo a same shi, a nan suke tsayawa yana zaune a bakin Ka'aba suna zumɗansa a maqam Ibrahim. Shi yasa a nan sai yake cewa wa maqamul khalil kana muqaman lil aadi, wajen tsayawar abokan gaban manzon Allah ne maqam Ibrahim. Amma fa zala anhu al ada'u, sai wannan adawa ta kauce daga maqam Ibrahim daga ranar da aka yi fito Makkata. Duk nan yana kididdiga maka abun da ya caccanja ne daga shigar manzon Allah cikin Makka. Bai'atul rukuni nan ana ka tsaya, to sai mu ƙara shi baitocin. Bai'atul rukuni minhu wa yaminul lahi.
تم الفتم الاستيلاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
عرفات من أجله قرب لها
قلها فاستنار منها الآراء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ومن النالة المنى وأضاء الجمرات بها وفاض الدماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
كل عام عيد لديها وبالمشار للعيد ليلة قمراء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وليالي الشريك أشرقت الأرض بها واستفاد فيها الهناء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
كل وجه وكل طير ونبذ نال أمنا وأمت الآلاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة كان ليلا بذمة الدار هذا المتى واليوم هل منه الأداء.
وشفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة قبلته البيض اليمانون من قول فأدى الكفالة القبلاء.
وشفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وبسمر الخد البراءة غدت خطبتها
وشفاء. الكتيبة الخضراء. يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Bai'atul rukuni, wato rukunil yamani shine wajen da shi Hajar al-Aswad yake ko daga nan rukunil yamani zuwa inda yake ci. To wannan bai'a da ake yi minhu daga manzon Allah ko wawa yaminul lahi, hannun daman Ubangiji ne wannan a wajen. Fatan malisti la'u, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu ya kama wannan wajen. Ma'ana Annabi alaihi salatu wassalama a cikin hadisi yana cewa shi wato kamar manzo Allah yana cewa wanda duk ya samu ya sumbanci rukunil yamani, idan ya sumbance shi, shine istilam da ake magana ko idan manzo Allah ya zo yakan sumbance shi ko da baki, in yana nesa yakan taba shi sai ya haka. Idan mutum yana nesa ne ma ana so ya daga hannunsa ya haka, tamkar ma'ana ya daga hannunsa ya sumbace shi da hannu kamar niyaba ko. To Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yake ishara kamar wannan bai'ar da yake manzo Allah ce wanda ya haka tamkar ya hannun Ubangiji subhanahu wataala, da Ubangiji yana da hannu irin namu, to tamkar ya gaisa da Allah ne. Duk wanda ya samu zuwa Makka ya sumbaci rukunin yamani ya shafe shi, to tamkar ya kama hannun Ubangiji ne subhanahu wataala sun gaisa. Shine ma'anar hadisin. To na hadisin da yi shine ya narke shi a yake cewa rukunin yamani, wannan bai'atul rukunin minhu wa huwa yamin, bai'atul rukunin yana nufin istilamu da ake yi din, shine bai'atul rukunin, kamar shafarsa da hannu ko sumbantarsa. Shine sai yake cewa wa huwa yaminul lahi, shi ka kai tamkar hannun daman Ubangiji ne. Sammata ko tammat ne, tammat fatan malistila'u da ta cika, fatan malistila'u sai haɗuwa a kanta ya tabbata. Arafatin min ajlihi urifal haqu, ita Arfa da Arfa ne urifal min ajlihi da dan ita ne urifal haqu aka san gaskiya. Tsayawar Arfa, makamin Arfa, da ita ne aka san gaskiya, da ita Allah ya mutane buɗin gaskiya. Fastanara min hal ara'u, sai babban filin arfan nan ga baki ɗaya ko dajin Arfa ga baki ɗaya istanara sai ya haske da hasken manzon Allah. Wa minan, ita kuma Mina nalat muna, ta samu burinta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zuwan manzon Allah da buɗe mata wajen da ya wa za jamaratun biha, jamarat wato 'ya'yan tsakonkwani sun yi haske a cikinta. Tunda ka san Amina ne ko ake zuwa ɗebi tsakuwa ta jifan shaidan ku, to wai kamar yana siffanta wannan tsakonkwanin da cewa kamar taurari ne ga sanan sun yi haske saboda zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa munan nalatil muna wa adaat jamaratun biha wa fadat dima'u, sannan jinai suka kwaranya. Yana siffanta shi kuma ranar da ake yankan sallah, yawwa yanka na sallah ta layya da kuma hadaya da ake kaiwa. Kullu amin idin, duk shekara wannan wuraren da zuwan manzon Allah ya dawo musu da idi ladaiha a wannan wajen. Wabil mash'ari lil idi lailatin qamra'u, a mash'aril haram, wajen da ake kira mash'aril haram, faskurullahi innal mash'aril haram ɗin nan, to sai ya zamo duk shekara shi kuma akwai lailatin qamra'u, akwai wani dare wanda yake mai hasken watan gaske. Wala ya littashriqi, kwanakin yanyanin naman nan shine kwanakin sallah, 1 ga sallah, 2 ga sallah, 3 ga sallah, ayyamut tashriqi ko ashraqatil ardu, da su ne duniya ta haske. Wastafa fi halhana, farin ciki ya kwaranya daga gare ta. Kullu washin wa kullu ɗairin wa nabtin, dukkan wata dabbar daji, wa kullu ɗairin dukkan wani tsuntsu, wa nabtin da dukkan tsiro, Nala amnan, ya samu aminci da zuwan aminci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa ammatil ala, sai ni'imomi suka gane ko ina. Kana dainan fi zimmatid ɗahari. Wannan fatahu makata da aka yi kamar wani bashi ne akan zamani da aka biya shi. Wannan shine jihazal fatahu. Wannan fatahu kana dainan fi zimmatid ɗahari, bashi ne akan wuyan zamani, kamar an ciwo manzan Allah bashi ne. Wal yawma, a yau ɗin nan, halla minhu ada'u, ranar biyan bashin ta zo. Ita ce ranar da aka yi wa manzan Allah, kamar an ba manzan Allah biyan bashinsa. Inna fatahna laka fatahan mubina. Ai an gaya masa dama, an buɗe masa, kaga rana ake jira. Dan haka kamar bashi ne, ranar da aka ce to yau ranar biyan bashi ta zo, ga bashin ka an baka ya Rasulullahi. Kafalatul bidul yamaniyuna, wato albidul farare, alyamaniyuna wato takubbai yan Yaman farare, su ne suka yi kafalar wannan, suka tsaya wa wannan bashi, domin da su aka zo aka karɓa. Sai da aka zara takobi, aka shigo maka da takobi, sannan aka biya bashin. Min qabl, tun a baya. Fa'addal kafalatul kufala'u, sai waɗanda suke masu tsayawa akan bashin, wanda suka ce mun tsaya akan bashin, sai suka biya wannan bashin. Wa bi sumril khaddil bara'atu haddat. In an ce sumril khaddi, jajayen zane, jajayen zane ana nufin takubba da ake yi wa mutane, ake ji wa mutane kamar a me ake cewa ciwo, kamar inda ake, kamar inda ya zo a cikin ya sunanta Hamziya ko ai Alburda, me yake cewa? Aqlamuhum wal katibina bi sumril khaddi ma tarakat aqlamuhum harfa jismin yawa gaira munajimi. Wato shi sumril khaddin nan, sumril khaddi shine kamar takobi, mashi da ake, ko mashi ko tsinin mashi ko tsinin takobi da a iya faɗa haka da shi. Kamar shi ma nan tauriya ce da alƙalami. Kamar ana so a ce bashin nan da aka rubuta shi, asali an rubuta shi ne da takobi, ai da alƙalami. Sumurul khaddi zai kuma iya ɗaukan ma'anar alƙalami, zai iya ɗaukan ma'anar alƙalami. To kamar an rubuta wannan bashi ne, ya ladina amanu za ta dayantin bidainin lil ajalin musamman faktubuhu. To kamar an rubuta wannan bait, wannan bashin ne da bisumrul khaddi ko? To da shi aka zo aka rubuta albara'atu, kuma ce to an rubuta yau an biya. Khuddat aka zana aka ce an biya. Ko kuma a koma a ce an biya ne da tsinin goron mashi, domin da ƙarfi da yaji aka zo aka karɓi Makka. Katabal hal katibatul khadra, waye ya rubuta wannan ba takardar biyan bashin? Alkatibatul khadra'u, rundunar nan koriya, shine rundunar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, ita ce ta biya wannan bashin. Za mu ƙara ne duk da dai to saura minti 6. To in ba lokacin a bari sai mu fara da bayani akan sati mai zuwa. Dama ulcer tana damu na yi sosai, ƙirji na zafi ike. Sai mai tarihin yaƙin Hunainu din da abin da ya kama da shi ranar rana ita insha Allah. In kuma ban sani ba, na yi tafiya sai sati na sama, in na yi tafiya ma za a sanar. Yiwa mu je Abuja mai kuma ba tabbas. So to shi dai fatahu Makkata kamar yadda aka sani shine dai mabudin komai. Idan akwai fatahi kala biyu, fatahi na Makka na gari na zahiri, duk garuruwan musulunci daga bayan ta ɗaya bayan ɗaya suka ringa faɗuwa, tana faɗuwa har ƙasashen Farisa. Bayan tafiyar manzon Allah sai suka ci gaba da budewa, aka dinga aika manzon Allah ya dinga budewa har sai dai zuwa lokacin da ya wafati. Bayan wafatinsa kuma sahabbansa suka dora aiki. Fatahi na zahiri. Fatahi na baɗini kuma shine daga wannan rana musulunci ya fara fantsama da ilmai da ma'arifu da asararu da haƙa'iku da daƙa'iku. Waliyai aka yi musu kashafi. Kuma kamar yadda na faɗa na ce manzon Allah da ka gan shi ka yi imani da shi, fatahil akbar ya same ka. Shine Fathul akbar. Kana ganin manzon Allah ka yi imani da shi, Fathul akbar ya same ka. In dai ba mutum da ridda ya ba, akwai wanda suka yi riddar, to Fathul akbar ya same ka. Domin a sararai a take za su dinga buɗe maka. An sha yin irin wannan.
Ko hatta waɗanda ake ganin sun yi wa manzon Allah izaya cuta sosai irin su Hindu, ta ma da ta musulunci ta ce da ba wanda nake a duniya irin musulunci da annabi ce, amma da na musulunci sai na ji babu wannan kiyayya kwata kwata babu ita. To dama shine ma'anar manzon Allah kashiful gummati, yawwa, kashiful hammi wal gummati, sannan kuma mudahhirul jinani, mai tsarkake zukata. Kamar kisar da ake bayarwa ta Ka'ab, ta wannan wanda yazo yana cewa ya karanta Alqur'ani a gaban manzo Allah ko a gaban Umar. Umar ya kamo shi ya zo gaban manzo Allah da shi, ce karanta, ya ce ya karanta, ce haka aka saukar da ita, ce kai ma karanta, ya ce karanta, shi ma ya karanta, ya ce haka aka saukar da ita. Ma'ana sai na Umar ne ji ya karanta aya ba daidai ba, sai ce ya aka yi kake karanta kaza ne? Sai ce a haka manzon Allah ya karanta mu. Ya haka ce ake karanta ma, ni ma ga yadda ya karanta mu. Suka yi jayayya, Umar ya kashi gaban manzon Allah ya ce karanta, Umar ya ce daidai ne, ce karanta, ya ce daidai ne kai ma. Shi wanda aka ce karanta ya ce kai Ka'abu ne, Ubayy dan Ka'ab, ce ai ban taba jin ma ni manzon Allah yana cewa daidai ne, ban taba jin shakku irin na musulunci a irin wannan lokacin ba a zuciyata. Manzon Allah ya ga wannan sai ya ɗora hannunsa a ƙirjinsa, sai ya dake shi haka ya ce ya wane, wannan ƙur'anin an saukar da shi kan haruffa bakwai ne. Sai ya ɗaga hannu, yana ɗaga hannu ce sai na ji duk wani shakku da nake da shi kuma an ɗauke shi ga baki ɗaya. Shine mudahirul jinani. Saboda haka duk wanda suka ga manzon Allah a wannan lokacin, shine isharar da shi subhanahu yake da an yaye gammu, an yaye waye, an yaye wannan wa'ala absirihim gishawa ta tafi, sallallahu alaihi wasallam, an yaye ta, shine ma'anarta. To manzo Allah sallama duk wannan kafiran makan kai tafi musu da shi, abin alfahari ne. Kuma daidai bane ka zo kana ce ai duk galibin su ba dan Allah suka musulunta ba, ko wasu sun dawo su ne manzon Allah kaza, duk ba ruwanka da wannan. Almuhimmi sun musulunta. Ba zo da wuri bane yau, shi yasa lokacin ya ƙure. Saboda ka ba daidai bane ka zo ka ce wai wani ai kaza ko Wahashi ba mun karanta kissar Wahashi ba, wanda ya kashe Hamza, manzo Allah ya yi kuka bayan ya ce zo ka gaya min yadda ka kashe Hamza. Ya gaya masa, ya gaya masa, ya ce su ba, ya ce tashi ka bani waje, tafi ce tafi ka bani waje. Shi jalalar da Allah ya dora masa kenan, kuma ya ɗauka. Ya ce duk inda zai ga musulmi ne har ya mutu, ce duk inda zai zaga ya manzan Allah ya ce kar ka sake nuna min fuskarka. Musiba ce babba, bala'i ne babba. To amma za ka fitar da shi daga da'ira? Baka da hurumi. Da ya riga ya zama sabiya ga wanda ce duk inda zan ga manzan Allah tun da ya bani umarnin nan, to ni kuma ba zan bari mu haɗa in an ce manzan Allah ya to ta nan sai mu canja hanya. Shi bala'in da aka ɗora masa kenan saboda kankarar wancan zunubin. In ba a yi masa haka wallahi ba zai yi, abin ba zai yiwu ba. To shi irin waɗannan abubuwan duk suna nan da yawa a musulunci. Kada ka shiga tsakanin ɗazuma ne wannan magana a nan karatun mai jawahirul ma'ani, kada ka shiga tsakanin Allah da bayansa, balle kuma manyan. Khalid dan Walid ne suka yi rigima da Abdurrahman dan Auf, suka yi fada, suka yi fada, maganganu ne. Ka san a wannan yaƙin Hunainin da zamu karanta, manzo Allah ya aika Khalid ya je ya barna, ce kar a kashe kowa. Khalid dan Walid bayan ya je ya tattara mutanen gari ya ce ku bani makamin ku, suka ƙi, da kyar aka kwakwace makaman, kuma sun ce da sharaɗin ba zai ba, sai ya kashe su, ya kashe wasu daga cikin su. Sai manzo Allah ya tura Sayyidina Ali ya gyara. Za mu zo kissa mai yiwuwa sati mai zuwa. To wannan abin da yayi sai suka dinga sa'in sa da Abdurrahman dan Auf, har suka yi wata magana, har ya gaya wa Abdurrahman dan Auf magana. Kaga Abdurrahman dan Auf yana cin al-asharatul mubashir, shine a dalilin sa ne manzo Allah ya faɗi wannan hadisin, ka ƙyale sahabbaina, domin ɗayan, domin kai Khalid in za ka ciyar da zinare na dutsen Uhud zinare, to ba za ka kai wuni ko yammaci ko a ce a sammako ko yammacin ɗaya daga sahabbaina ba. Abin da ya faɗa kenan, kamar yadda masu tarihi suka kawo a wancan wata ruwaya, ko rabin abin da suka yi ba za ka iya kaiwa ba.
Sau da ganin manzon Allah na yana da matuƙar muhimmanci, kuma koya mutum komai lalacewar, astaghfirullah, a ce ai wane yana da matsala kaza, sabon manzon Allah yana da kaza, ko har ya mutu. Akwai wanda aka rawaito har mutu suna shan giya ko kaza suna kaza, babu ruwanka, tajalliyatu ne na Ubangiji kawai. Duk sabon manzon Allah inda suka ga wannan ganin da suke mai da imanin nan, to wasu gilasai ne aka yayi wanda har ka nuna da yawa kai ba za ka iya buɗe maka wannan gilasan ka gani ba. Da fatan Allah ya karfafe mu. Allahumma salli ala sayyidina
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق
ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
وسلام على المرسلين، الحمد لله.
Akwai wani baiti na tura shi ta baitin shehin nan yiwa da shi za mu dinga buɗe na Makatal Ahbabi tun da